سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana mai albarka, yau mana ranar Juma'a 5 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Oktoba miladiya 2023. Cikin yadda muke zauna a irin wannan lokaci na tsakanin magarba da isha, muna karanta gwargwadon abin da ya sauka daga littafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Attajul Jami'ul Usuli fi ahadisir rasuli, ko kuma littafin sira da muke karantawa na tarihin manzon Allah. Kasancewa mun keto wata na haihuwar manzon Allah, kuma har yanzu a cikin karatuttuka muke na tarihin manzon Allah ɗin dai da sunan mawalid. Muna cikin wato karanta wani ba'adi daga fasa'isu na manzon Allah, keɓance-keɓancen da Allah ya baiwa annabi. Man ce keɓance-keɓance, dama da shi manzon Allah na daban ne. To akwai abin da Allah ya baiwa annabawa irinsa kuma ya ba shi su. Akwai abin da Allah ya baiwa mursalai ya ba shi wannan. Akwai abin da Allah ya baiwa ulul azmi ya ba manzon Allah wannan. To kuma akwai abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, wannan na manzon Allah ne shi kadai. To shi ne daga ciki irin abubuwan da Allah ya keɓance manzon Allah, ya ce yana daga cikin abin da Allah ya keɓance manzon Allah kasancewarsa cikamakin annabawa. Shi annabi shi kaɗai ne cikamakin annabawa, saboda annabawa sun riga shi zuwa, amma shi cikamakin su ne. Daga manzon Allah babu kowa a annabawa, an rufe ƙofa. Kuma a haƙiƙa shi ne farkon halitta, kuma shi ne ƙarshen annabawa, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin nassin Qur'ani, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Cikamakin annabawa ne shi manzon Allah. To wannan matsayin nasa ne na daban, kuma afdalahum ne, shine mafi kololuwar daraja annabawa. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Waɗancan manzanni mun fifita wasunsu akan wasunsu, domin a cikinsu akwai wanda ya zance da Allah ko wanda Allah ya zance da shi. Man kallama Allah shine wanda Allah ya magana da shi, shine wa kallama Allah Musa da kalima. Allah ya yi zance da Annabi Musa zance, shi za a kiransa kalimullahi. To kaga tunda Allah ya ce waɗannan manzanni su ne waɗanda muka fifita wasunsu akan wasunsu, to Allah ya yi umumi a nan, amma sai ya takasisi kuma ya ce minhum, a cikin waɗanda aka fifita ɗin man kallama Allah, kai wanda Allah ya magana da shi. Kaga ana takasisi yayi kenan. Ashe Annabi Musa annabi ne, manzo ne, ulul azmi ne, kuma kalimullahi ne. Kenan kaman ya fi su. To wanda Allah ya zance da shi, shi Annabi Musa alaihi salam, a tsarin ulul azmi din gaba ɗaya shi yana kujera ta uku ne. Manzon Allah yana kan kujera ta kololuwa Idan an yi ƙasa sai Annabi Ibrahim alaihi salam, idan an yi ƙasa sai Annabi Musa alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah ya keɓance ce minhum man kallama Allah. Shi kansa Annabi Musa da ya ga matsayi na mutanen manzon Allah, Allah ya nuna masa, ya yi masa majigin al'ummar annabi gaba ɗaya. Wato an ce an yi majigi, wato an nuna wa Annabi Musa tawagar al'ummar manzon Allah da irin matsayi da Allah ya keɓance. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya ga kowa, ya ga kowa, duk ya ga al'ummarsa, domin Allah ya yi wa manzon Allah majigin al'umma duka har ta farko.
Ya ga tawaga nan da yawa, wasu wani annabin da mutane 10, wani da mutane 20, wani da mutane 100, wani da mutane 1000, wani da mutane 100,000. Sai ya ga wani cacirundan al'umma, sai ce da Ubangiji, waɗannan al'umma kuma nawaye? Sai Allah ya ce wannan mutanen Annabi Musa ne, mutanen Annabi Musa ne waɗannan. To daga ƙarshe ya ga taron da babu iyakarsu, taro mai yawa, ya ce wannan al'umma ka ce ya Rasulullahi. Shi Allah yana nuna annaba irin wannan, yana nuna manzo Allah duka. Yanzu misali ya ce an nuna mutum taron duniya kuma ya gansu, to sai aka kawo mana ma abun a zamani. Zai dan ka duba waya kan ana wani taro ko taro haka ko na 'yan siyasa ko taron addini, a wayar ka za ka gane ga mutane nan dubin dubata, amma suna tafin hannunka, ga su nan a tafin hannunka hotunan su, ko suna motsi ma, ko ana magana kuma ka ji abin da ake cewa, kuma ga jama'a wani yana lacca ga shi nan a hannunka, amma Allah ya takaita abin ya kawo ma majigin abin ga shi nan a hannu. To irin waɗannan fiye da haka Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam ya yi burin da ya ga matsayi da Allah ya baiwa waɗannan al'umma ta manzon Allah. Sai da ƙarshe dai Annabi Musa ya ce to Allah ni ma sani daga cikin al'umma manzon Allah mana. Allah ni ma sani daga cikin al'umman manzon Allah. Shine inda zaka ji can Maulana Mashahul Islam yana cewa tamanna kalimul lahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Kalimul lahi yayi burin ina ma ya zama shi ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalu, shine awwalu man tashanqu anhu al-ard. Shi manzon Allah shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa i fito idan an tashi kiyama. Annabi shine farkon wanda ƙasa za ta tsagewa ya fito. Wannan keɓancewa ce ta manzon Allah, shi ƙasa za ta tsage. Kuma shine farkon wanda zai je ya kwankwasa ƙofar aljanna. Manzon Allah ya faɗa hadisi yake cewa zan zo ƙofar aljanna sai in kwankwasa in ce a buɗe. Sai mai gadin aljanna mala'ika Ridwan sai ya ce wane ne kai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne Muhammadu Rasulullahi. Sai mala'ikan ya ce eh, daman kai aka yi mun umarni kada in buɗe wa kowa sai kai. Shine wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna, kuma shine zai shiga aljanna, shine farkon shiga aljanna. Amma idan manzo Allah ya shiga, akwai hadisan da suke nunawa a filin tashin alkiyama idan an gama hisabi annabi zai tsaya akan siradi, sai ya ga al'ummarsa duk sun tsallake siradi. A yana cewa rabbi sallim sallim, Allah ka kuɓutar da al'ummata, Allah ka kuɓutar da al'ummata. Manzo Allah kenan shine farkon wanda zai kuɓuta aljanna, shine farkon wanda zai shiga aljanna, wato da al'ummarsa kenan sallallahu alaihi wasallam. Kenan mafhumin wannan magana, idan an tashi daga filin kiyama tsallake siradi, manzo Allah sai ya tsaya ya ga duk mun tsallake siradi. Na ga kuma shiga aljanna, annabi sallallahu alaihi wasallama shine ainihin farkon shiga aljanna sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya sa mu daga cikin cetonsa. Kuma shine farkon mai ceto, shine farkon wanda zai nemi ceto, kuma shi za a baiwa ceto. Duk da dai asalin abin yanda yake hadisin nan na ceto, ai idan bala'i ya kai bala'i, zafi ya kai zafi, rana ta kai rana, azaba ta kai azaba, al'umma suna cikin gasuwa, za su yi tattauna a tsakaninsu su al'umma, su ga a cikin annabawan nan manzanni wanne ne suka fi kusa da Allah. Farko zai ce to ai babanmu Annabi Adamu shine wanda Allah ya halitta da tafin kudurarsa, kuma ya girmama shi, kuma ya zaunar da shi a cikin aljanna. Sai a ɗunguma ta gurin Annabi Adamu. Annabi Adamu zai kawo uzuri. Hadisin nan an sha maimaita shi, hadisin ceto. Annabi Adamu ya ce a'a, ai shi an aje shi a cikin aljanna amma ya ci ganyen bishiya, ya yi tarko aula a haƙƙinsa, kuma haka Allah ya kaddara tun azal. Sai ya ishara a tafi gurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shi ma zai kawo ishara, shekara 950 yayi yana kiran mutane su ne masa izgilanci, suna raina shi, yi addu'a ma aka halakar da duniya gaba ɗaya. Sai fasinjojin da ya ɗauka a cikin jirginsa da halittu da Allah yake cewa usuluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa halaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum fala tukhadibni bil ladina zalamu minhum mughraqun.
Wannan nasi ya nuna an halakar da kafiran zamanin Annabi Nuhu da sauran mahalittu, banda iya wanda Annabi Nuhu ya tsatsame mace da namiji, mace da namiji, ya ɗauki rago da tinkiya, ya ɗauki bunsuru da akuya, ya ɗau saniya da maraƙi da sauransu ne. Wannan zai kafa uzuri da shi ya ce a yi gaba. Shi Annabi Nuhu kenan. Za a je gurin Annabi Ibrahim alayhi salam, shi ma ya kawo hujjarsa, musamman ta faskara waɗannan gumaka da ya yi. Kafiran suke tambayarsa waye wannan, ya ce babban su ne gunkin, ko kuma kallon tauraro da ya yi cewa zai je bauta gumaka, ya ce a'a, da ya kalli tauraro ya ce ba shi da lafiya. Zai ne kafa uzuri shi Annabi Ibrahim ala ayi halin zai kafa uzuri cewa a yi gaba. Daga nan a tafi gurin Annabi Musa alayhi salam. Annabi Musa shi ma ya kafa uzuri musamman akan makibɗe ɗin nan, wa kaza Musa fa qada alai. Wannan shi ma ya kafa uzuri cewa ya buge wani bakibɗe ɗan kabilar Fir'aun. Daga nan sai ya ce a tafi gurin Annabi Isa alayhi salam, ruhul lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. To Annabi Isa sai ya ce a'a, ai gaba ɗaya wannan rana Allah ya tanade ta ne ta Sayyidina Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama an tanaji wannan rana saboda a karrama manzon Allah. Daman Allah ya karrama shi, wa akramahul maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yawm. Allah ya girmama manzon Allah, amma ya ware filin tashin kiyama ne saboda ya nunawa halitta kadari da matsayi na manzon Allah. Gaba ɗaya dai ceton gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a tafi. Ana zuwa ice menene mu ce ceto ya Rasulullahi. Fa ya laha min hutta jawabuhu fil hutta min rabbih saltuda. Ije gurin Allah ya sujada, Allah ya ce daga kanka daga sujada, yau ba ranar sujada bace, me kake so? Ai da tun a duniya a littafin ka mun ce da kai wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyaba saka rabbuka makaman mahmudan. Kai ijtihadi da tahajjud ya Rasulullahi, da sannu ubangijin kai ma alƙawari zai tashe ka a rana a bar yabo ya Rasulullah. Shine mai maqamul Mahmud, mai luwa'ul hamdi, manzo Allah kenan sai ya ceto. To shine wanda aka tanaji filin kiyama saboda a nuna wa halitta farkonta da ƙarshe, mutane da aljanu da duk halitta a ƙara tabbatar musu da ganin girman annabi. Kuma shi ganin girman annabi a duniya ake koya wa mutum shi. In mutum ya riga ya mutu baya ganin girman annabi, shikenan ya kasuwarsa ta karye, bai ci riba ba. Domin malamai sun ce idan mutum ya mutu aka sanya shi a kabari, Allah yana da iko tun wuri wa mutum hisabi kawai, in dan wuta ne ta wuta, in dan aljanna ne tafi aljanna. Amma sai aka aje shi a wani madakata, madakata din da ake kiranta barzak, wato ma'ajiya kenan. Shi na barzak wanda aka ce wani ya tafi barzaku, ba a lahira yake ba kuma ba a duniya yake ba, wato a wata ma'ajiya yake, madakata sunan gurin barzak. Za a tattaro, wato wa kaifa tattakuna in kafartu yawman yaj'alu lidana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu mafula. Allah ya ambaci ranar kiyama da suna daban-daban, yawmat tagabun, yawman nadama, yawman nadama, yawmat kullu sara'ir, yawmal qiyama. Haka dai mana a ran nan ne wanda ya ci ya ci, Allah ya ba mu cinyewa a nan. Wanda ya faɗi ya yi faɗuwar da ba zai taɓa ba magana ya je maimaita karewa ba, ko ba a maimaitawa an zo kiyama. To wannan rana dai ta sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai Shehu Ibrahim yana waya waya man amsa Muhammadu wasmuhu lada yawma hashar aljinni wal insi wal washi. Yanzu a wannan rana a ce mutum ba shi da abokin gaba sai manzon Allah. To a tun wuri kawai sai mutum canki ta huta. Yawwa, tunda mutum yana faɗa da wanda ranarsa ce shine manzon Allah. Kuma kowa sai ya zo, babu wanda za a ce wai ga'ib. Kai absent baka zo ba, ƙarya ne, sai ka zo filin kiyama. Ba dama a kiran sunan ka ce ba ka nan. Duk inda ka zagaya sai ka zo. To a wannan rana a ce mutum ba shi da abokin gaba sai manzon Allah, ai kai tan mutum kashin sa ya bushe. Shine wa ya wai man amsa Muhammadu khasmahu lada yawm hasharil jinni wal insi wal washi. A nan duniya za a saba maka da ƙaunar annabi, ka yawaita salati, ka yawaita taslimi, ka gaskata manzon Allah, ka kwaikwayi irin ayyukan manzon Allah, ga sunan da yawa, sunnar Manzon Allah ga ta nan da yawa. In kai biyayya ga manzon Allah, Allah ya karɓe ka, Ta hannun annabi ba, domin shi Allah ya ajiye sharaɗin ma karɓar halitta gaba ɗaya, duk wanda zai je gurin Allah in dai yarda bawa yake nema ya je gurin manzon Allah, in annabi ya karɓe ka yayi komai shikenan Allah ya karɓe ka. Wala ya halin dai daga keɓance keɓancen manzon Allah ya zama farkon wanda zai zama mai ceto ne, kuma farkon wanda za a ba shi ceto din, wanda Allah ya ce mun baka ceto. Manzon Allah ya zo ita ceto, ita ceto, ita ceto. Man dalla ya shafo indahu illa bi izini ya Qur'ani ce ba wanda zai ceto a gurin Allah sai da izinin Allah. To izinin ku farko shine manzon Allah, domin sunansa Muhammadul Murtada, wanda ake cewa Murtala ko Muhammadul Murtada ne abin yarda. Eh, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Muhammadul Murtada kenan. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtaba min rasulin. Man alladhi yusamma bil murtada? Huwa Muhammadur Rasulullah huwa alladhi sammahu Allah Muhammad al-Murtada, abin yarda kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To manzon Allah kenan za a karɓi cetonsa. Yana daga cikin keɓance-keɓancen manzon Allah, shi manzo ne zuwa mutane da aljanu. Kai manzon Allah rahama ce gaba dukkan halitta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Manzon Allah kenan. Kana nema mawahib rabbil arshi, baya bayan Allah shine manzon Allah. Mawahib rabbil arshi da Muhammadu wa rahmatuhu, kuma shine rahamar Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan an turo shi a cikin nauyayen halittu guda biyu, su ne mutane da aljanu, sai kira sakalai wanda aka dora musu takalifi. Akwai halittun da aka dora musu takalifi wanda aka turo manzo Allah cikin su ne mutane da aljanu. Domin suratul jinn ta nuna mana a cikin aljanu akwai musulmai, akwai muminai, akwai musulmai, akwai ma kangararru, akwai kafirai. Yace wa inna minnal muslimuna, wani kuma ce wa inna minnal mu'minuna wa minnal qasituna ma. Duk irin wannan zaka ji aljanu suna ta wa'azi a cikin suratul jinni. In kana so ka ga magana aljan, ka shiga cikin suratul jinni, galibin ta duk maganganun aljanu ne a ciki da nassin Allah. Eh, wal uhiya ilayya annahu samana faru min aljinni. To tun daga nan suka je qalu, su waye a qalu din? Aljanu ne. Qalu inna sami'na qur'anan, suka ce mu mun ji wani abun karantawa ajaban, abun mamaki, ya hadi ila rushidi, yana shiryawa zuwa hanya ta fana'i. Fa amanna, su waye? Aljanu ne. Walan nushrika bi rabbina, ka gani, fa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Duka aljanu ne suke wa'azi. So da kaga shi kenan mutane ma an sun gangare dai akwai aljanu. Eh, akwai aljanu, balle tana kuma ma mutanen wasu ba kangararru ba ne. Kuma duk inda ake aikin alhairi, mu'minan aljanu da musulmai duk suna zuwa. Hatta nan da akwai su, ganin su ne kawai ba kai ba. Eh, su ne da idan ganin ka, ba kai ne da idan ganin su. Haka kenan baka zuwa makaranta inda za mu saba da wani sai ya ce shi da zafin da sanyi ne ya watsa ma ruwan sanyi ka fito da wuri. Eh, to aljanu akwai aljanu. To shine dai ala ayi hali shi manzon Allah wato annabin mutane da aljanu ne. A ayo ba sun yi tafiya da Abdullahi dan Mas'ud ba. Annabi ya shata masa wata da'ira, an garja hadisi. Yace karkaban nan, karkaban nan, ashe mitin za a yi da manzon Allah da aljanu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi ya tsayar da ni a gurin. Can naka dinga yin faka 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 kaka. Yace sai na ji wata ƙara ƙara. Sai na ce to ko wasu ne suka zo suka yi wa manzon Allah tarewa wanda za su yi masa ta'annaci. Sai kuma ya ce to ai kuma annabi ya ce kan banna. Shi ko da man qala hadarin da zai khalifuna an amrihi an tusibu fitnatu aw yusibahum azabun alim. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi kamar in bar gurin nan, to amma annabi ya ce kan in bari. Sai da annabi ya gama abin da zai ya dawo, sai nake tambayar manzon Allah. Yace ya Rasulullahi, wallahi na ji faka-faka da wani abubuwa na ƙara, na yi kamar in to ga ko suwaye. Sai ya ce aljanu ne muke da ka bar gurin da ka ƙone. Iya inda annabi ya masa da'ira, da ya tsallaka da ya gaba da to manzo Allah annabin mutane ne, annabin aljanu ne. Shi yasa nan ma kullum muna wani karatu, kaga a gurin yaki da kafirai suke ta zuwa ce za su yaki annabi. Ala usulubul hikima ne nan, usulubul hikima ne. A ce annabi ya tafi yaki, har wani mutum kangarare ya ce ya to yaki annabi.
Ko ya yaƙi sabo. Idan ya ce aljanu su fito yaƙin, ganin su za a yi? Su kaɗai ba sai su ai faɗa da aljani? Wato ba ne ba. Kai ma ka san faɗa da aljani ba ne ba. Zan zo suka dinga kora mutum mari, shi bai gama marin ba. Wannan iya mari kaɗai ya isa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin aljanu ne, annabin mutane ne, amma a cikin mutane aka yi shi. To shi sa Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Duk a halitta babu mai daraja irin mutum in ya bi Allah. Yanzu duk matsayin aljanu, duk mukamin da za su kai, za ta samu musulmai, a samu muminai, a samu muhsinai, a samu waliyai a cikinsu. Amma dai annabawa kan babu a cikin aljanu. Babu annabawa a cikin aljanu, a cikin mutane aka yi annabawa, a cikin mutane aka yi annabi Muhammad. Wa qad zayyana al-insana khalqan misalu. Allah mun gode. To shine ya ce yana daga cikin keɓance-keɓancen manzo Allah zuwa ga mutane da aljanu. Kuma yana daga cikin wato matsayin annabi da Allah ya rantse da rayuwar annabi, la'amruka. Sai da Allah ya ce na rantse da girman rayuwarka ya Rasulullahi. Allah ya rantse da rayuwar annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya rantse da rayuwar annabi la'amruka. Inna fi sakaratin ko suna cikin imotuwa, suna bagoniya. To Allah ya rantse da rayuwar annabi Muhammadu. Kuma yana daga cikin hususiyar manzon Allah, zuciyar manzon Allah ba ta bacci. Zuciyarsa ba ta bacci. Sai dai kaga idansa ya yi bacci, amma shi zuciyar manzon Allah ba ta bacci. Ya kasance yana ganin baya kaman gaba. Kana Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu kama yara ma man amamu. Allah ka yi salati ga wanda yake ganin bayansa kaman gaba. Wannan to shi annabi yana ganin ma lahira, yana ganin filin kiyama, ba ma maganar ganin baya na khalfu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wato kamar yadda yake ganin bayansa. Kuma annabi yana gani a cikin duhu. A rai shi haske ne. Huwa nuru aw huwa shamsu illa annahu amma nuru, huwa al-ghaytu illa annahu jara kallasa. Shi haske ne, shi yasa ba shi da inuwa manzon Allah. Yana daga cikin keɓance-keɓancen manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da inuwa, baya yin inuwa, saboda rana bata isa ta haska annabi ba, ballanta na yin inuwa. Inda za a hasko, za a nuna mutum kaskon rana, sai dai annabi ya sa rana ta inuwa, amma shi annabi rana ba za ta sa inuwa ba. Kuma yana daga cikin keɓance-keɓancen manzon Allah, wato ƙuda bai hau kan annabi ba. Ƙuda, wannan hususiya ta annabi ta kai, ita ce ma ƙura mai ƙarya ko har na abada. In mutum ya gani gani a lamarin janabin manzon Allah, yake so ya nuna cewa ai manzon Allah irin mutane ne ko irin sauran wasu annabawa ne, to sai mu ce a mu mai zamani da annabawa ba, amma dai ga mu a cikin mutane. In mutum ya isa ya ce kada kuda ya hau kansa, babu wanda ya isa ya ce kuda ba zai hau kansa ba. Kuda duk matsayinka kuma duk wankanka, wani lokaci ka yi wankan, ka sa turare, ka yi komai, ka yi makilin, ba wai warin baki kake ba, ba wani warin hammata kake ba, ba warin dauɗa kake ba, ko ba warin ƙashi ne da kai ba, amma kawai kuda zai saka gaba ya ta banka kai ta ɗarguwa ma, ka rasa me kai. A nuna ma kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne, kuda ya kai ta banka.
Na'am.
Ka wani shugaban kasa da aka yi a Amurka wancan da ya wuce, kuda ya zo ya sashi a majalisa ya dinga bansa, ya kore ta nan ya dawo, ya kore ta nan ya dawo. Saboda haka annabi kuda baya hawa kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi baya hamma. Annabi baya hamma, bai taba yi ba. Amma kai da an yi magana ta ma cikin ta to to kaga da ba kaga shi annabi na daban.
Kare lafiya.
Annabi baya hamma. Kuma yana daga cikin keɓance keɓancen manzon Allah, annabi baya yin mafarki kwata kwata. Annabi bai taɓa mafarki ba. Shi sa mun je gurin maulidi ko gurin jawabi, sai mu wannan ilgazin, sai mutane su kasake mu ci annabi bai taɓa mafarki ba kuma ya yi mafarki.
Annabi bai taɓa yin mafarki ba kuma ya yi mafarki. To tufka da warwara kenan? A'a, akwai abin da ake nufi. Annabi bai taɓa yin mafarki na baligai ba. Baligi idan ya balaga, wani yana bacci zai tashi ya yi mafarki yana tarawa da mace, sai ga wannan sa ya bashi. Ai akwai irin wannan ko? To annabi bai taɓa yin irin wannan ba. Amma mafarki na aga abin da za a yi, Qur'ani ne ma ce laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya. Eh, bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-harama. Insha Allah, Allah ya ko kaga wannan mafarkin manzon Allah ne. Saboda haka wannan irin mafarkin annabi ya yi, amma mafarki na balaga annabi bai taɓa yi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin mu'jizar manzon Allah taka dutse sawun sai fito. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah ya taka rairayi ba sawu. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah kwarkwata ba ta sha jinin manzon Allah ko sauro bai sha jinin manzon Allah ba, ko wani zai shiga ɗaki ƙofa ta ɗaga sama, ko in ya zo rijiya ruwan ya ɗago. Ko wannan Allah ya ba manzon Allah wannan. Kai wata da ayar Mustafa laysa nafi'an, abin ba shi da iyaka, faɗi ya gwargwadon abin da ka sani ne. Malam ya tattauna ya ce zai gaya mana wasu kaɗan daga cikin halin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da halaye saboda mu ji mu koya mu ɗabbaka. Kana ɗabbaka halin annabi sai ka ji Allah ya yarda da kai yanzu yanzu saboda ka bi masoyinsa. Shi manzo Allah da ka yi masa wani abu Allah sai ya ma. Shi sa a haƙƙin salati da ka yi salati sai Allah ya maka salati saboda ka yi wa masoyinsa salati. To wanda kuma ya ɗauki ba hakan ba ba. Eh? To zai zama na ba hakan ba. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa likal karamatu wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa likal karamatu wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
تباهى بك القصور وتدعو بك الياء لها علياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
ولا الوجود منك كريم من كريم أواه غرماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
Yana daga cikin halayen manzon Allah yana son turare. Manzon Allah yana son turare. Gashi ko ya fi turaren ƙanshi. Sai ka koma magana Ummu Sulaim zaka gane haka. Inda wata tsohuwa ta zo tana tara gumin manzon Allah. Gumin manzon Allah. Tace me yake? Tace ai in muka dasa shi a turare ya fi kowane turare ƙanshi. Amma tare da haka annabi ya koya mana mu so turare. Sai dai in kuma yana sa ka matsala ko yana tayar ma da wani wata cuta. To annabi yana son turare. Hikimar fa saboda kada ka dinga shigo cikin mutane kana da sabon din mutane. Kada mutane ana son in zaka shiga cikin jama'a ya zama kana wanka, kana wanki, kana aski, kana asuwaki, kana askin gashin hammata da gashin gaba. Kada ka zo dai kana wari. Kar ka zo cikin mutane su ya zama kara suke ma. Akwai waɗanda in su zo cikin mutane Allah ya kiyaye kara ake zauna da su. So kada mutum ya zama na zaman da yake a cikin jama'a kara ake masa. Ina fata an gane wannan. A ce kana da mutum yana wari na kazanta kara ake masa, kada a haka. Annabi ya nuna mana harkar tsafta. Annabi ɗayyibun ne, ɗahirun ne, kuma mudahirun, kuma mudahharun, kuma dahuru. Sayyidul wujudi kenan. To annabi yana son turare, wala yaruddu. In kawa manzon Allah hadiyar turare baya cewa baya so. Hadiyya. Shi annabi hadiyya yake karɓa ko? Kyauta ba sadaka ba. Annabi baya cin sadaka. Ina fata bai ci wannan. Yawa yana daga cikin keɓancewar da Allah ya masa. Annabi baya karɓar sadaka. Amma in hadiyya ce annabi yana karɓa. Kaga Salman al-Farisi ba ta nan ya gano ba? To annabi yana karɓar hadiyyar turare. Annabi baya son wari mara daɗi. Shi yasa bai taɓa cin tafarnuwa ba. Duk da ba haramun ba ce. Akwai annabi abin da annabi bai ba amma kai ya halatta gare ka. Kamar tafarnuwa, annabi bai taɓa cin tafarnuwa ba. Annabi bai taɓa mu'amala da albasa ba. Amma kaga yana sai waki kuma maganin sanyi ce. Ko?
To amma shi annabi saboda yana istimali da mala'iku kuma baya son a ji wani abu a jikinsa na abin da yake babu. Annabi bai taɓa mu'amala da tafarnuwa ba. Amma a ga Larabawa ma ai sun fi kowa ma mu'amala da tafarnuwa. Larabawa ko? To ba haramun bace mu'amala da tafarnuwa. Amma ko kai din za ka yi mu'amala da ita, in dai in ka shigo jama'a zai zama na takura wa mutane kake kai, ko turaren da ba shi da daɗin ƙanshi ba ta kamata ka sa ka shigo jama'a ba. Domin dai ai mafahimin abin kada ka shigo ka takura wa mutane. Su kuma daman mala'iku rahama ma ba sa son tafarnuwa gaskiya. Eh, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana a lokacin da yayi alƙawari da Jibrilu, sai ya zauna a wani kututture, ashe akwai wani ɗan kukuyo a ƙarƙashi. Sai Jibrilu bai zo ba, sai da manzo Allah ya bi gurin sai ga malaika Jibrilu. Sai Jibrilu yake cewa ya Rasul, ai mun yi alƙawari. Yace ai tantanan na gurin. Yake ga Jibrilu, ya Jibrilu, ya ba ka zo ba tantanan mun yi alƙawari? Yace na zo, kare na gani a kusa da kai kisa ba fara su ba. Eh, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana da irin waɗannan keɓance keɓance. Annabi yana sa kwalli, sa kwalli ya zama matasa an manta da kwalli. To ya raba da ka sa kwalli, to sunnar manzo Allah ce. Wannan ka sa kwalli sai ka Allah sai ka ci wani ɗan 50 ko kamar wani ɗan Dauda. A'a, ba haka ba ne. Kai ƙoƙari ka nemi kwalli ismit ɗin nan da annabi yake sawa, ko sai ɗaya ne ka ɗabbaka shi a rayuwa, Allah sai ya yarda da kai. Sa kwalli sunnar Manzon Allah ce. Sau uku uku yake sawa a kowane ido. A idan dama ya sa sau uku da mishiyinsa. Annabi yana da mishiyinsa, yana da kuratan dinsa. Ka san kuratan duwai ko? Yawa. Annabi yana da mishiyinsa, yana da kuratan du. Annabi yana sa kwalli. Eh, annabi ya je ya yi kasuwanci, annabi ya yi kasuwanci. Kada mutum ya ce ya kame shi ba zai saye ya sayarwa ba, a'a, annabi ya yi. Kuma tun farko ma an gaya ma ya yi kiwon dabbobi manzo Allah. To annabi ya sayar da kaya. Domin aya to ba ta nan suka haɗu ma da sai da Khadija ba. In sharhin kake so. Eh, sai da Khadija ba ta nan ta gano arziki ba, ta aure annabi. Ta nemi ya aure ta. Ita ba ta nema. Ga kuɗi ga jamala, amma ita ta nema. Je ina jin mun yi irin wannan karatu wanda Walidu dan Mugira gashi buluniya ko buluniya, eh, yana da kuɗi tiriliyan ko, amma ba gangaliyan ba ko. To amma dai da ƙarshe ne ta nemi annabi ya aure ta saboda ta ji daɗin kasuwanci nasa ga kuma kyakkyawan mu'amala. Dan dama addinu al-mu'amala. Shi bai da aka ce mutum mai riko da addini, da an ce ka nemo mutum mai riko da addini, wal Allah wani ya ce wani kullum muna haɗuwa da shi a masallaci, akwai riko da addini. Ba iya sallah ce riko da addini ba, domin Allah ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi. To haka ne jejjero kyakkyawar ɗabi'a ita ce addini. A same ka mai gaskiya, mai amana, mai tawabu, mai kyauta, mai mu'amala da mutane. A ga mutanen da suke tare da kai karuwa suke ba raguwa suke ba. Kada ya zama na ce al'ummar da kake cikinta kullum raguwa take yi saboda mummunan halinka. Kaga ya Allah ce da manzo Allah bai ma rahmatu min Allah ya da muka yada su linta lahu, kyakkyawar ɗabi'a faran faran. Har annabi ya ce sakin fuska ma sadaka ce. Kyakkyawar kalma, wal kalimatu tayyibatu sadaka. Kaga mun dan uwanka yana jin daɗin ka gamu da shi, baka yi masa fuskar shanu ba, baka zama kunkumadi ba. An kunkumadi, kunkumadi ai zare ne ko na dinkin, baka zama dunkun dunkun ba, ka saki fuskar ka. Annabi yana sakin fuska, mu'amala ce. To sai da Khadija ta ga mu'amala, to yayi kasuwanci. Annabi ya je ya kwadago an biya shi, kamar aikin wuni ko ka kira shi aikin sati ko ka kira aikin wata. To annabi ya yi irin wannan, in kai ba haramun ba ne. Kuma shi ma ya bayar da kwadagon kuma an yi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wasan ma ita ta gurin jayi. Annabi ya ba da yayi kwadago a karan kansa kafin annabta da me da kiwon tumakai. Malam ya kawo a nan. Annabi ya yi gamayya. Abin da ake kira gamayya, wato wannan ya kawo jari na naira kaza, wannan ya kawo na naira kaza, a hada a tashi kamfani, kamar shiya kenan ko. Annabi ya yi wannan. Ba laifi ba ne mutane su gamayya su kafa kamfani ko su kafa wani kasuwanci Na haɗaka, in an samu riba, kowa riba gwargwadon jarinsa. Idan na zuba naira 30, ka zuba naira 20, to idan an zo kasawa, aka kasa biyar a komaye, zan ɗebi uku, za ka ɗebi biyu. Ya halatta, annabi ya yi wannan. Na fata muna ji. Annabi ya wakilta a je a sayo masa kaya, kuma shi ma an wakilta shi. Annabi ya tura a sayo masa kaya, kuma shi ma an tura shi yayi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ba da kyauta. Annabi mai kyauta ne, kuma annabi an ba shi kyauta ya karɓa. In an baka ba roƙa kai ba, ka karɓa. Eh, annabi ya bayar kuma an ba shi. Eh, annabi ya yi aro kuma an ara a gurinsa. Aro dai na kayayyakin da ake ara a dawo da shi. Annabi ya yi wannan. So ake fa kul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. So ake duk motsin ka ya zama na ka kalla annabi cikin aikin ka. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Komai naka ya zama akwai ka kalla manzon Allah a ciki. Shine abin da ya kawo nan. Kuma ya nemi alfarma, kuma an nemi alfarmarsa. Annabi ya nemi alfarma kuma an nemi alfarmarsa, kuma ana neman alfarmar annabi, musamman ma a filin kiyama da muka yi magana. Annabi kaman alfarmar suwaye nema a farkon lamari? Ka manta da Ibnu Diginna?
No.
Ibnu Diginna, lokacin da annabi zai fita, lokacin da annabi ya dawo daga wancan garin Ɗaifa, ai da zai zo da zai dawo maka, Ibnu Diginna fitinanne ne Ibnu Diginna, amma shi ya zo ya zaga da manzon Allah harami, ya ce ni na zaga da annabi ya zauna, ba wanda ya zai fidda shi. Eh, to wannan kenan. Shi kuma Ibnu Diginna, Abubakar, sai na Abubakar ya ba aminci, a sai na Abubakar ya ba aminci. Eh, amma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga amincin wani wanda yake ba musulmi ba ne. Ko in ka ɗauki wanda ya kariya da manzon Allah, wanda ya raka shi hijira ɗin nan, ai kaga shi ya ba da kariyar hanya, ya nuna hanya. Waye wannan? Abdullahi dan Urayqi. Abdullahi dan Urayqi ne da addini. To duk irin wannan ana nuna mana rayuwa ne. Ya ci gaba da magana, annabi ya yi bakunci kuma ya karɓi bakunci. Domin Madina a lokacin da annabi ya je ba ana aka haife shi ba, amma an karɓi bakuncinsa, kuma almadaniyin ne kamar yadda muke karatu a jiya, domin ƙasarsa ta Madina ce, kuma ya karɓi bakuncin mutane sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma gaba ɗaya kowa bakon annabin ne. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi magani kuma an nemi magani a gurinsa. Kada cuta ta same ka ce ba za ka yi magani ba. Ko da yake akwai wasu sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akan wata ka'ida ta tawakkali, su sun yi haƙuri ba su nemi maganin ba, ba haramun ba ne, amma a sake babu kaidi ya halatta in cuta ta same ka ka nemi magani. Annabi ya yi istimali da fulasko, annabi ya yi istimali da wannan da wasu maganinnuka, kuma annabi ya yi magani. An gane? Kuma ya ba da magani sallallahu alaihi wasallam. Kaga in dogaro ne ga Allah da zai komai, a annabi ne mafi dogaro ga Allah, amma saboda a nuna mana tsarin rayuwa, annabi ya yi magani sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya kawo maganin rayuwa. Wani irin likitanci ya kawo, ya ce da al'ummarsa kada mutum ya cika cikinsa cik, wato ƙaƙin babu masa katsinke kana numfashi da kyar. Annabi ya hana ka, ya ce akwai cuta a cikin haka. Takaita abinci yana ƙara lafiya, amma ba sa ake mutum kallafa kansa yunwa ba. Amma dai likitoci tun daga na farko har na ƙarshe, da na da da na zamani, sun ittifaki akan cewa cika ciki kaƙin yana kawo rashin lafiya, cika ciki da abinci. Saboda haka mutum ya iya kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙarshen rayuwar manzon Allah yana ajiye wa iyalansa abincin shekara guda, amma banda ɗakin sai da Aisha. Mun karanta wannan. Yana ajiye musu abinci na guzurin rayuwa, amma ita sai da Aisha an batta da abincin da bai fi rabin kwano ba, amma albarkar annabi ta dinga mu'amala da shi. Sanda annabi ya bar duniya ya bawa sai da Aisha abin da bai kai rabin kwano ba, rabin mudu. Amma sai da Aisha cikin karamcin Allah a manzan Allah Ta dinga istimali da shi. Abu ta dinga ɗiba tana yi kullum wata da watanni, sai da ta ɗan duba ta zazzage. Dan da ta zazzage shi kenan ta zazzage. Sai ya zazzagu. Amma da ba ta zazzage ba da yana nan, ai yanzu za ka same shi. A to kake samun ruwan Zamzam ma? Ruwan sai da Hajara ne. Da Annabi Ismail yana jariri, ko ba shi ne Zamzam ba? Zamzam ya kafe ne? Har yanzu kana so akwai Zamzam. An gane? Yawa. To sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabi idan zai yi aiki yakan nemi mai sauƙi wanda zai dawoma yana yi, ko ibada ce sai ya ɗauki mai saukin yi kuma wanda zai dawoma yana yi. Haka annabi ya ce kada mutum ya zo ya yi aikin da zai zo igaji. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Haka manzo Allah ya ce Allah baya kosawa sai kun kosa. To annabi yana ɗaukar abu mai sauƙi saboda ya dawoma yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyamul laili. Wasu lokuta kafafuwansu su kukumbura saboda kiyamul laili. Sai da Aisha ta ce, a ya Rasulullahi, yanzu ka zo kai wannan ijtihadi har kafa ta kumbura bayan Allah ya ce ya gafarta ma. Magana da Allah laka, wace aya ce ina fatana laka ce ko suratul Fatih ce yake ta ina fatana laka wata mubina li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai ta ce ta kai amma gafara. Yace a'a Aisha, ai ni tukuici nake bayarwa, ya bai kyauta tukuici. Afala akuna abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Ai yanzu godiya nake yi, ina godewa Allah. Eh, haka manzo Allah ya faɗa. Annabi baya karɓar sadaka, ya sake kawo anan yana karɓar kyauta. Mafi yawancin addu'ar manzon Allah yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Allah ya mai jujjuya zuciyoyi, Allah ka tabbatar da zuciyata a cikin addinin. Wannan mu annabi ya koya ba. Shi manzo Allah shine mai addinin. Sai aka daka addini ko kullum mu dinga roƙon Allah ya tabbatar da mu akan addini tabbatacce, saboda santsin rayuwa. Wani talauci ba sai ya sa ya rinda bai sani ba. Talauci bala'i ne yayi. Wani sai ya rinda bai sani ba. To Allah ya tabbatar da zuciyar mu a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita, Allah ya raba muku ɗabi'unku kamar yadda ya raba muku arzikinku, ba wanda zai tsallake arzikinsa. Kamar yadda aka baka ɗabi'u haka Allah ya sare maka arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi cikar mutane kyakkyawar ɗabi'a, shine mafi ɗaukakar su tarihi, yardajjen tarihi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi a Alqur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine jama'a makarimal akhlaq, fasasal araba, da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u manzon Allah ya jagoranci Larabawa. Fasasal araba, da a lokacin da manzon Allah ya zo, Larabawa suna kaman namun daji saboda zaucewa da firgicewa da yaƙoƙi a tsakaninsu. Amma annabi ya haƙuri a bisa ɗabi'un nan nasu marasa daɗi. Daga ƙarshe sai gashi sun yi hijira suna ta son annabi, har ma wani zai iya yaƙar wanda bai so annabi ba daga cikin yan uwansa su Larabawa ɗin. A da kwakin annabi suke yi. Har ka ji mutum ya zo kafiri ne yana kiyayyar manzon Allah. Annabi idan ya ma'amalance shi da kyauta da haƙuri, sai ka ji ya gaya wa annabi gaba da gaba ya ce wai da can yana kiyayya ga sayyidul wujud. Da ba wanda ya fi sai ma'aiki, in ji kafiri a baya. Amma yanzu ya musulunci ce yanzu kuma babu wanda yake so irin manzon Allah. Shine idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. So da yawa afuwa da kawar da kai da juriya tana sawa wanda su fahimce ka ba sai su fahimce ka a komai. Dawa ne yana ta shayin ka, yana cikin tsoron mu'amala, yana an ɓata ka. Eh, ina tsohuwa wadda ta to wanda annabi ya ɗauko mata kayanta. Tsohuwa ce bata to da kaya tingis tingis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kayan ya kai mata gida. Ta ji daɗi, ta ce to yaro zo amma nasiha, ka ji ko? Akwai wani ya bayyana ana cewa da shi Muhammadu, kakka yadda ka bi kaji Tsohuwa za ta ne sai ce to ai ni ne. Kaga an yanka ta tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu bai daɗi ba ni da mutum ya ji. Tsohuwa ta ce to ai haka ne, ma ina kan addinin ka. To haka ake so mutum in ya zo da aikin alheri zai samu ƙalubale. Dama aikin alheri ake ƙalubale yayi. To amma a ƙarshe sai ga kuma masu ƙalubalen sun dawo sun bi. Yanzu mutanen ɗaifa ka je musu ka ce ba sa son annabi, yanzu su baka lafiya? Kakannin kakannin su ne suka sa aka jefa annabi, amma yanzu da'awa suke sun fi kowa annabin nasu ne, sun fi kowa da'awar haka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna da larabawa, ya haƙuri akan ɗabi'o'insu wanda suke ɗabi'un korarrun ɗabi'u masu nisa a cikin tsari, amma annabi ya saita su. Kuma a cikin shekaru 23 ya saita duniya sallallahu alaihi wasallam. Shine badawo bi qabul ardi zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arja bi talati ahmadi. Bada manzon Allah ya bayyana wa bi qabul ardi zulmun wa zulma, a lokacin duniya zalunci ke kawai da duhu, amma sai duniya ta yi haske ba bi talati ahmadi, saboda kullowar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka ake so idan ka yanzu kamar likita aka ɗauke shi zai magani, sai aka samu wani mutum ya faɗo daga sama ko ya sha wasu abubuwa, sai likita ya zo zai masa allura, sai wannan mara lafiya ya dinga kudunduma wa likita a shari'a, ya dinga zaginsa. Shin idan wannan likitan ya karanci likitanci, ya san ɗabi'u, a shari'ar za ta sa ya ƙin allurar?
La.
Ai ba za ta sa ya ƙin allurar ba. To haka ake so wanda ya zo da alheri ana kalubalanta ka zama kwasa-kwasa ana harbin ki kira gyaran shiga. Haka manzo Allah ya zo ya ta haƙuri sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk wannan ake nunawa a cikin guraren maulidi. Annabi ya haƙuri da ɗabi'un larabawa, da daga ƙarshe kuma duk suka zo suka tare a tare da shi, suka baro ma guraren suka dawo gurin annabi. Saboda gashi kuwa mutum ne wanda bai taɓa zuwa makaranta ba. Wannan da ya zo haka bai taɓa zuwa gaban malami ba. Annabi malaminka Allah shine kirarin ai annabi malaminka Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Manzon Allah ke bai taɓa zuwa gurin wani malami ba, amma gashi ya zo da ilimin da ya gagari duniya, ya gagari lahira, alqur'ani ke. Ya taso a cikin mutanen da ba sa karatu, su ne larabawa ummiyai, kuma maraya ya taso tsakanin mahaifansa duka babu. Mahaifinsa ya rasu tun kafin a haife shi, mahaifiyarsa yana shekara 6 ta yi wafati, kuma ya taso a cikin ƙarancin abin duniya. Duk Qur'ani ya faɗi wannan a cikin suratul Duha. Alam yajidika yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka a'ilan, duka Allah ya faɗi wannan. Sai ga shi duka Allah ya tattaro manzon Allah. Allah ya sanar da shi kyawawan ɗabi'u, hatta annabi ya faɗa yake kai kowa ma ya tsaya addaba ni rabbi ba sana ta adibi, ni ba ubangiji na ne ya bani training, ya yi illa ya bani ladabi, kuma ya kyautata, ya kyautata sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna ganin lokaci saboda muna cikin marka marka ta tarihin manzo Allah, har yanzu dai muna da wuraren tafiya, amma waɗanda suke nan kusa za mu iya gayyatar su a yanzu yanzu nan bayan sallar isha, za su iya zuwa ƙofar gidan marigayi Alhaji Sani mai tifa can wajen dangana. Akwai maulidi da za a yi, mu muke karanta musu kissar rayuwar manzon Allah. Wannan yan kusa kenan. Akwai wani guri ma da zan je can Audu Uce ta ƙarshe, waɗannan su ne na kurkusa. Can ƙarshen Audu Uce kafin a kwana a wajen kwana za mu shiga wajen. Su can zan fara zuwa tun da shi gidan Alhaji Sani mai tifa sai ƙarfe 10 zan zo insha Allah. Amma wannan ba na ce sai 10 za ka je ba. Yau ka je za ka yi alkhairai da yawa kafin ƙara su. Sannan gobe Asabar ko? Gobe Asabar muna da maulidi a gidan Kwankwaso Madugu. Eh, an kawo mun kati a gidan Madugu. Shugaban Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya ko? Maulidi yake tun da ya ce maulidi ai ya gaito mu. An kira na wani sababi ana gaita mu. Yawa. Saboda haka ana yin maulidi a gidan Madugu gobe. Ka ji ko? Yawa. Kafar ka kafar mu kenan. Kafar ku kafa ta.
Na'am shehu.
Yawa. Yawa, to wannan kenan. Amma da daddare kuma ana yin maulidi a Gundumi. Can gidan Malam Musa. Gobe Asabar. An gane? Akwai maulidi a Gundumi. An san Gundumi?
Can gabas da gari. Biya ɗaya sunan gurin Rangaza ko?
Sabuwar Rangaza.
Sabuwar Rangaza. Gobe Asabar. Amma jibi Lahadi kuma ina Zaura. Garin su AA Zaura, nan ma zan je in yi maulidi. Allah samu gaba da shi.
Amin.
Mu shiga zaure. Ko kuwa? Yawwa. Ran Lahadi akwai a garin su AA Zaura. To kuma akwai na Islamiyya gobe a nan. An gane yayi. Sannan Litinin kuma ina jin nawa ya na Arabi ne ne? Ran Litinin akwai na Malam Arabi. Shi kuma a ɗan tamashi ko Kwajalawa ce. Kwajalawa. Yau ai dai da ta faɗi da an sace duk ɗaya ɗan tamashin da Kwajalawar ai kusan san makal. To dai a tsaya haka. Ran Asabar akwai na ɗan Islamiyya gobe kenan. To shi kuma wannan ainihin karatu ne, in dai mutum ba ɗan shila ne zai ci ba. Ai suna yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati lima ughliqa. Wa khatimi lima sabaqa.
Amin.
Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.